أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنستوا رحمكم الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Allah ya ce wazkur, ka ambata, fil kitabi, a cikin wannan littafi, Maryamu, shine sha'anin nan na Maryamu. Ai zukira Zakariya wa Yahya, an ambaci Zakariya da Yahya. Wa sayadhkuru Ibrahim wa Musa wa Haruna wa Isma'ila wa Idris. To yanzu za kuma a zo a yi ambato akan sha'anin Ibrahim da Musa da Haruna da Isma'ilu da Idris. Ai zkur Maryam kadhalika ma haulai. To saboda haka ka ambaci ita ma Maryamu kamar yadda zaka ambaci sauran waɗannan annabawa, ita ma ka hada da ita ka ambata gaba ɗaya. Ai waye imra'atun, ga ta dai ita ta kasance mace ce, walakin wasu Allahu tabaraka wa ta'ala bi sifatir rijali, sai dai Allah ya siffanta dukkanin siffofin ita na Maryamu alaihi salamu da siffofin mazaje, tare da cewa kuma ita mace ce. Ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, ai lam yaqul ma'ar raki'ati. Allah tabaraka ta'ala da yayi magana akan Maryamu a ƙarshe ya ce usjudi li rabbiki, ki yi wato ainihin sujada ga ubangiji. Kanat min alqani warka'i ma'ar raki'ina, afwan, wato ki wa ruku'u daga wanda suke tare da ruku'u, suke ruku'u maza kenan, ki yi sallah da masu yin sallah maza kenan. Lam yaqul ma'ar raki'ati, bai ce tare da masu yin sallah mata ba. Wa kana min alqanitina, sannan kuma ya ce ki kasance daga masu wato tsoron Allah maza. Lam yaqul min alqanitati, bai ce daga cikin masu tsoron Allah mata ba. Saboda haka duk sanda Allah ya koro wani jawabi akan ita na Maryamu, to sai ka ji Allah ya hada ta da mazaje, ya ce ai ita ma tana cikin waɗannan mazaje. Ash-shakhsu shakhsu imra'atun walakin al-halatu halatur rijali. Gashi jikin jiki ne irin na mace, amma kuma halinta to hali ne irin na mazaje, hali ne irin na mazaje. To shikenan fa zikirar ma'a rijali, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ambace ta tare da mazaje, kamar da ya ce ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa idin tabadat min ahliha, yayin da ta zamanto ta kauce daga wajen mutananta, wato ta gushe daga, ta gusa daga inda suke, makanan sharqiyya, sai ta yi wani wurare inda yake wato gabashi daga inda suke kenan. Ita zalafi makanin hawa sharqi min ad-dari, sai ta yi wato wajen gabas daga gida da ta fito, da za ta fita daga wajen jama'a, to sai ta yi wajen gabas. Ashe salasu asharata sanatin fi gurfatin fawq al-mihrabi fi masjid Zakariya. Wato ita sai da tuna Maryamu sai da ta yi shekara 13 a ɗaki, a wani ɗaki a kan masallacin Annabi Zakariya, tana bautar Allah, tana hidimar masallaci shekara 13. Mara a rajulan qaddu, ba ta taɓa ganin wani namiji ba ko sau ɗaya, idan ta bai taɓa ganin wani namiji ba. Hatta balagal mabalagin nisa'i, har ta zamanto ta kai wato isuwa ga isuwan nan ta mata.
Falamma zaran min haidatiha, yayin da ta zamanto ta ga daga cikin haidarta ɗin nan, ai ta zalal ilal janibi sharqi, sai ta zamanto ta tafi zuwa ga wajen gabas daga ainihin gida ko daga masallacin nan, litabtasila, domin ta zamanto ta yi ta tsarkaka daga wannan yanayi. To saboda haka ita lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya sa tana kan tana ɗakin nan, ɗakin yana akan masallaci ne. Shekara ta 13 tana wannan hidima tun tana ƴar ƙaramar yarinya. To lokacin da ta zamanto halinsu na mata na sha'anin haida ya zo mata, to shikenan da ta ga wannan hali, to sai ta fito daga, ta sauko daga kan wannan ɗaki, sai ta nufi wato wajen gabas da gari kenan, domin tana nufin ta je ta samu tsarki daga wannan hali da ta samu kanta a ciki na sha'anin wato haida ɗin nan. To shikenan, ai makanan sharqiyya, ai kaga da ke cewa wuri wanda yake wajen gabas. Haba huwa sababu fi kaunin nasara yaj'aluna al-mashriqi huwa al-qibla. Wannan dalilin da yasa su nasara sai suka ɗauki cewa ai gabas shine alƙiblar su. Kama annal Yahuda lama udiya Musa ma udiya fil janibil gharbi ja'alul maghribi huwa al-qiblat. To sai su kuma Yahudawa lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya bawa Annabi Musa abin da zai bashi na daga cikin wato annabta ta wajen ɓangaren yamma ne, su kuma Yahudawa sai suka riƙi yamma nan ci alƙiblarsu. Nasara sun riƙi gabas nan ci alƙibla. Dalili saboda ita na Maryamu gabas ta je, a kuma nan ta haifi Annabi Isa, gabas da gari. Su kuma Yahudawa inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma kuntu bi janibil garbi idh qadaina ila Musa. To kaga lokacin da shi Allah tabaraka ta'ala zai bawa Annabi Musa hukunci, to shi kuma ɓangaren yamma ne. To saboda haka su Yahudawa sai suka ce yamma ce alƙibla, saboda haka su in sun tashi yamma suke kallo, su kuma Nasara sai suke kallon gabas. To shine abin da yake faɗa a nan. To wa nahnu ma'asharul muslimina, mu kuma alhamdulillah tunda mu musulmai imtasamna amrullahi tabaraka wa ta'ala, sai muka wato kwatanta umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ya rasulullah ka juya fuskar ka ainihin ɓangaren masallacin harami. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. To mu kuma alhamdulillah sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sa mana masallacin harami shine alƙiblan mu. Ja'alna alqiblata haisu amara Allah tabaraka ta'ala wa adrakna muradul qaumi fi qiblatina. To shikenan alhamdulillah mu umarnin Allah muka bi, ba mu muka zaɓa alƙibla da kanmu ba. Su nasara da kansu suka zaɓa, Yahudawa da kansu suka zaɓa, saboda kowanne kamar da muka bayani ga dalilin su na zaɓen alƙibla. Amma mu jama'an musulmi alhamdulillah mu Allah sai ya zaɓa mana alƙibla mu ita ce wato masallacin harami. Ayo hiya Makka, ita ce Makka allati hiya qiblatuna, wannan da take ita ce alƙiblan mu, kuma hiya milad Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ta dace kuma wannan Makkan kuma ita ce wajen haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kaga mu Allah da muka bi umarnin Allah, to Allah sai ya haɗa mana. Su Yahudawa suka yi gaban kansu saboda dalili da suka ce gashi, Nasara ma suka yi gaban kansu, amma mu al'ummar musulmi Allah ne ya ce ga inda za ku kalla, mu ma kuma sai muka yadda muka bi wannan wurin shine alƙiblan mu alhamdulillah. To da muka bi nan sai kuma nan ɗin ya zama nan ne kuma aka yi dace mahaifar shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai faɗa yana cewa qad manna zul ifdali bi afdalir rijali fi afdalil layali bil baladil mufaddali. Wannan baladil mufaddali wannan shine garin Makka kenan. To shine Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari a nan gurin, sai yake cewa to mu sai Allah ya zaba mana ya zamance nan ce mahaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita na Maryamu sai ta yi wato ɓangaren gabas domin ta tsarkaka daga wannan hali. Ai fattakhazat min dunihim hijaba, sai ta zamanto ta nemi wato abin da zai kare tsakaninta da mutane. Ai arsalat sitran ta tasaru bihi, sai ta nemi wani wato mayafi da za ta rufe inda za ta yi wannan wanka, da za ta kare kanta kada jama'a su zamanto sun hango ta. To shine min dunihim hijaba, don ta zamanto ta rufe kanta Ko kuma ta je inda take buƙatar zanda za ta zama ta kunce ainihin kitsan kanta, ko kuma dai ta cire kayanta. Allah tabaraka ta'ala da yake ta bayani anan, ko kuma dai tana buƙatar ta zamanto ta tsarkaka ne daga wannan wato haiba da take ji. To fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko wato ruhinmu zuwa gare ta, shine Jibrilu alaihi salam. Ai tana zuwa wannan waje ta gama saka wannan sitra, mayafin ta saki, ta cire kaya da niyyar za ta tsarkaka, kawai sai Allah ya turo mata Jibrilu a wannan wajen. Jibril ruhana huwa Jibril, shine Jibrilu. Fatamattala laha basharan sawiya, sai ga Jibrilu ya zo mata wato a misalin yadda mutum yake, basharan sawiyan, mutum cikakke, haka Jibrilu ya zo mata. Kawai sai ta ga mutum a gabanta, bata ga sanda ya to ba, bata ga sanda ya zo ba, kawai sai ta ga mutum a gabanta dangas. To shine abin da ake faɗa anan, ai ja Jibrilu ala suratu basharin, shi Jibrilu ya zo mata a bisa surar ɗan adam ne, basharun tamul khalqi, wato mutum da yake da cikakkiyar halitta. Law ja'a ala suratu ruhani, kaga da ya zo mata a bisa sura ta ruhani, kamar ya zo mata a suran mala'ika, la baqiya Isa ruhaniyan la basharan. To da shi Annabi Isa in an tashi haifarsa to ruhani ne, ba mutum za a yi ba. Da ya zo mata da siffarsa ta mala'ika ba, to Annabi Isa ba za a dinga ganin jikinsa ba, ba za a ganin jikin shi ba. To amma saboda wannan ainihin siffar da ya zo mata a matsayinsa na mutum, to Isan sai ya zo a siffar mutane, amma kuma ɗabi'unsa kuma ɗabi'un mala'iku ne. Shi za ga a cikin ɗabi'unsa ma sai ya manta bai ci ba bai sha ba, ƙwarai da gaske. Sannan kuma da ya tashi ma ƙarshe Allah sai ya yi sama da shi, ya je haɗa shi da mala'iku. A yanzu haka shi yana tare da su, kuma zai dawo, zai dawo. Allah ya ce za a dawo da shi, zai dawo cikin wannan duniyar, kuma zai zo ya taimaki addinin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu a cikin dukkanin mutanen kirki, wanda shi radiyallahu yake cewa fayati masihun war rijalu rijaluhu bidinil imam al-hashimi yatadayyanu hunalika ammal faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi wa shar'u mutqanu. Idan Isa ya dawo zai zo da rike da igiyar addini. Zimamul alamin jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Alhamdulillah, shi yace ya gode wa Allah a lokacin nan mazaje duka a hannuna raga masu take, mazajen addini za kuma ka gansu a cikin ilimi. Kowanne lokaci ka juya to almajiran Shehu radiyallahu anhu to za ka tadda su a cikin ilimi. Kuma irin wannan burbushin almajiran shi Isa Almasihu in ya zo su zai tara, kuma da su zai haɗu, da su kuma zai yi ɗaukaka addinin Allah. A wannan lokacin da za ka ga babu abin da ya rage duk duniya kowa ka kalle shi ya zama arifi, lan tara siwa arifin billah. To wannan shine aikin da shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda haka da ya tashi bayyana, a bayyana jikinsa a ɗan adam ne, saboda lokacin da zai zo wa mahaifiyarsa Nana Maryamu ya mata busa, a siffar ɗan adam ya zo. Da ya zo a siffarsa ta mala'ika, to Isa ba za a dinga ganinsa ba, a ruhani zai tashi. To amma tun da ya zo a siffar ɗan adam, sai siffarsa ta zo ta ɗan adam, amma ɗabi'unsa kuma ɗabi'un mala'iku, ɗabi'un mala'iku. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a fatamassala laha basharan sawiyan. Na'am.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت
Taqiya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sai ta faɗa ta ce inni a'udhu birrahmani, lalle ni ina neman tsari da Ubangiji aini arrahmanu minka, daga gare ka ya kai wannan bawan Allah, in kunta taqiya, lalle dai in kai ka kasance mai tsoron Allah ne, mai tsoron Allah ne, ina neman tsari da kai, ka tafi ka bar in nan gurin. Lamma ra'atuhu rajulan, yayin da ta zama ta gaishe mutum ne, zannat annahu basharun, sai ta yi zaton cewa shi ai mutum ne, ai hazartuhu min ad-dunuwi minha, sai ta zamanto ta gargaɗe shi zuwa ga ainihin kusanta zuwa gare ta. In kana ya kafu Allah tabaraka wa ta'ala, in dai ya kasance yana tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك
Zakiya. Qala Jibrilu, sai Jibrilu ya faɗa ya ce, innama ana rasulu rabbiki, ni kin gande ni manzon ubangijinki ne, li ahaba laki, domin na zo ahaba laki, ahaba laki ko domin na baki ai gulaman, wani ɗa zakiyan tsarkakakke. Ni Ubangiji ne ya turo ni, yake Maryamu, Ubangiji ne ya turo ni domin na zo na baki wani ɗa, wannan ɗa wanda yake tsarkakakke. Sai Jibrilu tabaraka ta'ala ya ga Jibrilu alaihi salam sai ya ce mata shi ba jinsin mutum ba ne, shi mala'ika ne daga Ubangiji tabaraka ta'ala ya zo. To shikenan, li ahbalaki gulaman zakiya, ai dan na baki wani ɗa wanda yake tsarkakakke, bin nubuwati, ai da annabta. Fa nafaka fi jaybiha, sai Jibrilu yayi busa a cikinta, a cikin mayafinta kenan. Fa hamalat bi Isa, kawai sai ta ciki da Isa. Jibrilu ya mata wannan busar da ya busa cikin mayafinta, kawai sai ta ji ciki, kawai take sai ciki ya shiga. Na.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Diya. Qalat anna yakunu li gulam, sai ta faɗa ita Maryamu ta ce, ta yaya zai zo zai zaman cewa ni na samu ɗa, walam yamsasani basharun, alhalin wani mutum bai taɓa shafar jikina ba, bi tazawujin, da yin aure, ta yaya za a ce in samu ɗa kuwa? Walam aku bagiya, sannan kuma ban kasance bagiyan, ai zaniyatun, ni maziniya ciya bace, ba na zina kuma, sannan wani namiji ban taɓa yin aure ba. Kaga a nan yamsasni basharun, za ta bi tazawuji, wani namiji bai taɓa shafar jikina ba da aure, ko da aure wani namiji bai taɓa kusanta ta ba. Walam aku bagiya, ban kuma ma ban zama mazinaciya ba, balle a ce har na ji na aikata alfasha da zan zamanto na samu ɗa. Qala kazalik, sai shi Jibril ya ce ai haka al'amarin yake, ai min kalki gulamin minki min gairi abin, cewa haka dai lamarin yake, Allah zai halicci ɗa daga gare ki ba tare da uban ba kuwa, kuma haka aka yi. Qala rabbuki huwa alayya hayyin, sai Ubangiji sai ya ce ai ubangijinki ai ya faɗa ya ce wannan abun abu ne mai sauƙi, abu nan da yake yafi komai sai sauƙi a gare ni, bi an yunfaku bi amri Jibrilu fiki, domin wato Jibrilu ya zamanto yayi busa a cikin ki yake Maryamu da umarni na, fatahamali bihi, don ki zamanto kin yi ciki da shi. Shikenan sai ko ya kasance abin da ya kasance, domin a wannan lokaci Jibrilun yana yin busa ko shikenan sai ya zamanto ciki ya shiga. To ai fa hamalatu, ai shikenan sai ta ciki da shi. Fantabazat, da ta jiga ciki ta tabbatar ciki ne gashi, to shikenan sai ko ta sake fita daga inda take nan. To sai kenan sai ta tafi zuwa ainihin makanan qasiyan, ai zahabar bihi ila abadin min makaniha. Da da farko ta baro mutane ta yi gabas da gari, ta je don ta tsarkaka, sai kuma ciki ya zo ya shiga. To da ta ga ciki ne kuma ta tabbatar ciki ne gashi kuma ɗa ne zai fita daga cikin, to sai ta ƙara ninkawa, sai ta yi gaba, sai ta yi nisa daga inda take ɗin ma a farko. To shi ke sai Allah tabaraka ta'ala ke cewa fa ja'a hal maqad, fa ja'a hal maqad. Shikenan ku ai sai wato naƙuda sai ta zo mata gadan gadan. Ja'a bi hal maqadu, ai shine waj'ul wiladati, shine ana ce waj'ul wiladati shine kaman ka ce naƙuda kenan. Duk alamun ciwon haihuwa da za a haifi ɗa take kawai sai ya kama ta. Shikenan sai ta zo ainihin zuwa ila jiz'in naklati, sai ta zo zuwa ga wani kututturen dabino, ai ra'a jiz'un naklatin, sai ta ga wani wato kututturen dabino, ai ya bisatin wanda yake bushashe, min qablu, ai da farko, ai fa ja'a lita'amadu alai. Shikenan sai ta zo don ta dogara wannan kututturen dabinon ta kama shi don ta ya taimaka mata wajen haihuwa. Shikenan aka ce kaga da yin cikin nan da yin taswirin cikin da abin da ya faru a cikin duka gaba ɗaya a awa ɗaya ne, a cikin sa'a ɗaya ne abin ya faru. To da ta tabbatar ciki ne, Dama da ta zo gun ta ga wannan kututturen dabino, to da naƙuda ta kama ta kawai sai ta gangara ta je sai ta riƙe wannan kututturen dabinan domin me? Ta samu ƙarfin da za ta yi haihuwa. Na'am. Qalat ya laitani, sai tana faɗa ita ya Maryamu ta ce wayyo kai cona, mitu qabla haza, ina ma dai a ce ni na mutu ai kafin yau ɗin nan, ai alimar ma sai qulu alaihan nasu, domin ta san abin da mutane za su faɗa ainihin a game da ita in ta tafi da ɗa a yanzu. Ai fatamannat maut, sai ta yi gurin ina ma dai ta mutu qabla waqiya haza, wai tun kan wannan abin ma ya faru da ita, ina ma dai a ce ta mutu, saboda ta san in ta haifi ɗan nan, ta ɗau ɗan nan ta shiga da shi gari, to ta san me za ta fuskanta daga wajen mutane. To shine Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari ta ce wa kuntu nisiyan mansiyan, ina ma dai a ce na kasance nisiyan, na wata aba da za a manta da ita, mansiyan wadda take mutarawwikan, wadda take ba kowa ba, ba komai ba, wani abu da wanda in an jefar da shi za a manta da shi. Me misali kamar ka ce kamar kashi haka, in an zubar da shi ba ma a so a tuna shi. To sai ta ce ina ma dai na mutu kafin yau, ko kuma ina ma dai na kasance wani abu wanda in an manta da shi ba ma a san a ƙara tunawa da shi, nisiyan mansiya, ina ma dai haka ya faru da ni kafin wannan abu da ya faru da ni na haihuwa.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك
Sariya. Fanadaha min tahtiha, sai ku ai kira daga ƙarƙashinta, ai na da Jibrilu ni al-mufassir da yau sai ce ai na da hal waladu, ai dan da ta haifa shi ya kira ta. Amma da shi yanzu sai ce a fanadaha Jibrilu, domin shi kalmar da aka ce dan ya faɗa to ba ita ce kalmar da ɗan ya fara faɗa ba bayan an haife shi. Za mu zo gaba kaɗan yanzu za mu ji abin da yaron ya fara magana da shi. To saboda haka a nan Jibrilu ne ya kira ta, sai ce ai kana asfala minha, shi Jibrilu ya kasance yana ƙasa da ita. Sai ce Allah ta hazani, karki fushi, karki bakin ciki, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ta zo guri fako ne, gurin babu ruwa, hatta kututturen dabino a bushe yake, to kuma ga haihuwa kuma ta same ta. To shine sai ya ce mata karki fushi, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya saka korama ga ta nan take yanzu an fasa korama za ta tashi a wajen, za ki ga ruwa yana ainihin gudana, duk abin da ke so ki ɗiba, ki tsaftace kanki, ki tsaftace ɗanki da komai da komai, yanzu ga ruwan nan Ubangiji ya ajiye miki a wajen. To abin da Allah tabaraka ta'ala ya gaya mata kenan. To nan Jibrilu ne ya gaya mata ai ta take sariya, ai wa kana naru in kada, wato shi wato tafkin ya kasance ya kafe tsawon lokaci, amma wa baqiya ardan ya bisan, ya kasance ƙasa ce kawai busasshiya, fafadan naru kawai sai aka ga kawai kogi kawai, korama ta kama gudana take a wajen. Wa huzzi ilayki.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, sai aka gaya mata aka ce ki je ki girgiza zuwa ga wannan kututturen dabino. Kanat ya bisatun, ya kasance kututturen dabino ne fa bushashe wanda ya daɗe da mutuwa, gashi kututture ne maguntun dabino ne. To amma tasaqat alayki rutuban janiya, in kin je ki kama shi ki girgiza, za ki ga ɗanyen dabino sabo fil, nunanne, fresh one, yana zubowa daga inda kike. Kawai ki je ki aikata haka, rutuban janiya. To shikenan, fasadaqat alaiha rutuban janiya. To shikenan sai ga dabiniya tana zuba ainihin ɗanya take a wajen, yana zuba a wajenta. Fadal ma'u, ga ruwa yana kwaranya, wa asmaru juz'in nakalati, kuma sannan ga kututturen dabino sake a wajen, shi ma ya zama yayi ƴaƴa. Basara ta kulu wa tashrub, sai ta zamanto tana cin wannan dabino kuma tana sha min nariya daga wannan ainihin kogi. Ko dibar sai aka yi mata kuma magana aka ce mata me?
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما أكلم اليوم إنسيا.
Siya fakuli washrabi wa qarri aina. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce mata ki ci daga wannan ɗanyen dabiniyar. Ko Jibrilu ne ya ci gaba da gaya mata, Allah tabaraka ta'ala ga abin da yake ta gaya miki yake Maryamu, ci daga wannan dabino ɗanye nunanne da ainihin ya zubo a gare ki, sannan washrabi, sannan kuma ki sha daga cikin wannan tafki na ruwa da yake gabanki, wa qarri aina, dan ki samu sanyin idaniya, ai taskun, dan ki zama kin samu ainihin nutsuwa. Fa in ma tarayinna, ai yayin da kika zamanto kin ga ai wani min albashari ahadan, kin ga wani ɗaya daga cikin mutane, fa sa'alaki an waladaki, ya tambaye ki ɗaya daga sha'anin yaron nan naki, fa quli inni nazartu lirrahmani sawma. Ki ce wa wannan wanda ya tambaye ki, ke kina yi wa Allah bakance cewa ke kina azumi, cewa ba za ki magana ba, imsakan, ke kina mai riko baki, riƙe baki. Kullu man kada baki la tukhasimihi, duk wanda ya zamanto ya yi miki magana kada ki zamanto kin yi jayayya da shi, wala taraddi alaihi qawli, kada kuma ki zamanto kin juya masa da ainihin faɗi na zuwa gare shi. Kowa ya tambaye ki ke Maryamu, in an zo an ce miki a daga ina wannan dan, kawai ke ki magana. Haka aka ce mata, ki shiru, kakki kowa magana. Maganan ma an ta kama ki ce ke kin yi wa Ubangiji bakance, ke azumi kiki, kina riƙon baki, ba za ki iya magana da kowa ba. To shine albin tabaraka ta'ala a nan yake faɗa, ya ce inni nadartu lirrahmani sawma, ai imsakan la atakallamu fi sha'ani hazal walad, ni ba zan yi magana akan sha'anin wannan yaro ba, falan ukallima al-yawma insiya, sannan a yau ɗin nan babu wani mutum ɗaya da zan yi magana da shi, ba wanda zan yi magana da shi.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا
Fariya. Fatat bihi qaumaha tahmilu, sai ta ɗauko wannan ɗa da ta haife shi tana ɗauke da shi, sai ta taho da shi ko zuwa ga mutanen nan. Ai zahabar bikiran mara adrajulan qad zawjan qad, ga budurwa wadda bata taɓa ganin miji ba ma ko so ɗaya idanta ba, amma warja tamilu waladan, ga ta ta dawo tana ɗauke da ɗa. Subhanallahi. Qalu, sai suka faɗa su wannan mutane, ya Maryamu, ya ke Maryamu, laqad jiti shay'an fariya, lallai Maryamu kin zo da wani abu dingime ne, kin zo da wani abu babba, haisu a taiti bi waladin, yayin da ya zamanto kin zo da yaro min gairi abin, ba tare da wani uba ba, mu hasali ma ba mu taɓa sanin kin ma samu ciki ba. Ke da kike zaune kina ibada shekara 10 a nan ba a ganin ki, kina sama kina hidimar masallaci, amma ya aka yanzu nan ga ki kin zo mana da ɗa, kai lallai kin zo da wani abu wanda hankalin mu zai ɗauka ba. Yaya za a yi wannan abu ya faru, kuma ɗan da kika zo da shi ma babu uba, ta yaya za a yi wannan abu? Sai suka ce mata,
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Baghiya. Qalu ya Maryamu, sai suka faɗa suka ce ya ainihin a ya ukta Haruna, ya ke wato ‘yar uwar Haruna, ai huwa rajulun salihun, wannan Harunan ana nufin wani mutum ne mutumin kirki, ai ya shabiyatuhu fil afi, ya wadda take mai kama da Haruna a wajen kamewa. Shi Harunan a wannan lokacin wani mutum ne wanda ana ba da misali akan nagartarsa, salaharsa da kamewarsa. To kuma ita ‘yar uwarsa ce. Sai suka ce ya ke ‘yar uwar Harunan nan, ai Haruna haza imma Haruna nabiyillah. To shau ya zo zai ƙara bayani, ya ce wannan Harunan ko dai ana nufin wannan Annabi Haruna ɗin nan ne, ko wa kai Haruna huwa afsahu minni lisanan, dan uwan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wanda aka ce wato salahar Annabi Musa ta kai saboda tsaban nagarta ta Annabi Musa, hatta annabta sai da ya roƙa wa ɗan uwansa annabta, ƙarshen abin da Allah zai bayar, to sai da ya roƙa wa ɗan uwansa Allah ka bashi annabta. To sai shau ya ce ko ana nufin dai shi Annabi Haruna ake nufi, li'annahu aku jaddu Maryam, don shi Annabi Haruna nan ɗan uwan kakan Maryamu ne, ɗan uwan kakanta ne. To saboda haka sai zamanto shi Harunan nan yayin da ya zamanto ɗan uwan kakan Maryamu, sai ya zamanto kaka gare ta. To.
To sai zamanto dan uwanta kenan. Abin da ake nufi kenan a wannan sigar. Ko kuma ana nufin wani Haruna ne mutumin kirki wanda aka yi shi a zamanin ita Maryamu, rajulun salihu, mutumin kirki ne. To shikenan, a cikin dai su biyun nan, ko ana nufin wannan Harunan ko ana nufin kuma Haruna annabin Allah subhanahu wataala. To shine a nan sai ake nufi cewa ya ukta Haruna, ya ke yar uwar Haruna, kama ana qaulul arabi, abin da ake nufi kaman faɗin nan ne na Larabawa, ya akhal arabi. Idan ka ji Balarabi ya ce ya akhal arab, ana nufin ya kai Balarabi, ma'ana dan uwan Balarabe, Balarabe dan uwan Balarabe. In ka ji Balarabe ya faɗa ya akhal arab, ana nufin ya kai Balarabe. In kai ba Balarabe ba ne, baka san su gaya ma wannan kalmar ba. Eh, idan ce ya akul muslim, ya akal muslim. Amma in dai Balarabe ne ka ji ce ya akal arab, to ana nufin ya kai Balarabe. To nan ana maganar Larabawa kenan. Eh, to ya akal arab ai ma'anahu ya rajulan min al arab, ka gani ma'anarsa ana nufin ya kai wani mutum daga cikin Larabawa. To ya ukta Haruna, abin da ake nufi ya ke yar uwar Haruna, ma'anarsa ai ya ke ya mace wacce kike daga cikin alu Haruna, ana nufin dai wancan Annabi Haruna, ita danginsa ce. To saboda haka ana nufin ya ukta Haruna, ana nufin ya ke dangin Haruna. Kuma Annabi Haruna nan mutumin kirki ne, wanda saboda nagartarsa Annabi Musa fa ya sa shi khalifansa yayin da ya tafi munajati da shi da Allah tabaraka ta'ala, ya sa shi zama shine halifansa a bayan ƙasa. To shikenan abin da ake nufi kenan. Au ko kuma abin da ake nufi duk wani mutum, kullu kana man kana salihan aw salihatu, wani mutum da ya kasance na kirki, namiji ne ko mace ne, yuqalu haza aku Haruna fi salahi. Allahu akbar, ka ji wata ma'ana. Duk mutumin kirki ma kowaye ana yin wata ibara sai a ce ya aka Haruna ko ya ukta Haruna fi salahi. In mace ce a ce ya ke yar uwar Haruna a cikin nagarta, koyi da wancan Annabi Haruna. Ko namiji ne a ce ya dan uwan Haruna a wajen kirki, mutumin kirki kenan. Kinaya ce duk Larabawa suna kawowa. To ai haza abin da ake nufi hazi uktu Haruna fi salahi, ana nufin wannan yar uwar Haruna ce a cikin wato ainihin nagarta. To shine sai Alqur'ani ya ɗauko wannan al'adatihim kazalik, a bisa al'adar Larabawa da suke yi. To shi ma Qur'ani sai ya ɗauko wannan sai ya musu wato magana da shi a irin harshen su Larabawa. Ya ukta Haruna, ya ke Maryamu yar uwar Haruna, ko dai yar uwar dangin Annabi Haruna ce, ko kuma yar wani dangin wani mutum Haruna ne, wani Haruna ne a nan a zamaninta, ko kuma kinaya ce saboda nagartatta ake ce mata ya ke yar uwar Haruna saboda kirkinta ita Maryamu. Amma walakin laysat uktu Haruna, sai dai abin da ake ala babiha bi an takuna Maryam uktan li Haruna. Sai dai a nan sai Shehu ya ce abin da ake nufi a nan lallai bata kasance ita Maryamu akan kanta ana nufin wai yar uwar Haruna bace. Sai ce ala babiha, a matsayin ita Maryamu da ake magana yanzu ba ana magana bace akan wai yar uwa ce ta jini ta wannan Annabi Haruna da ake nufi ba. Fa bainahuma alfun wa samani mi'ati sanatin. Sai Shehu ya ce saboda tsakaninsu shekara 1800 ne, tsakanin Haruna wancan annabin Allah da ita Maryamu yanzu da ake magana, shekara tsakaninsu 1800. Saboda haka ba ana nufin lallai shi ma Shehu akan wannan ya tsaya. Sai ce laysatul uktu ala babiha bi an takuna Maryam uktan li Haruna. Abin da ake nufi dai wato mutum ya kirki ce. Ma kana abokin ra'asau, ai mahaifinki bai kasance wani mutum wanda yake mai mummunar ɗabi'a ba, ai zariyar mai yin zina ba. Wa ma kana to muke bagiya, haka zalika kuma mahaifiyarki ai bata kasance bagiyan ai zaniyatun, wato mazinaciya ba, ba ta yin zina. Fa min aini laki haza, wato daga ina kika samu wannan da ke ki gaya mana. Babanki mutumin kirki ne kowa ya sani, mahaifiyarki ma haka, to daga ina kika samu wannan ɗa ya ukta Haruna, ya ke ainihin yar uwar Haruna? Ai walidiki Imrana, mahaifinki shine Imrana. Ai Imran ma kana Imran su'i, bai kasance wato wani mutum mai mummunar ɗabi'a ba. Wa ummuki, sannan mahaifiyarki Hannatu bintu Faquda, ita ma ita ce Hannatu bintu Faquda, ma kana zaniyatu, ta kasance mazanaciya ba. Min ani laki hadal walad, to ta ina kika samu wannan ɗa ya ke Maryamu? Na'am.
فأشارت إليه. قال
Ya fasharat ilai, shikenan sai ta nuna musu, fasharat lahum, sai ta yi musu nuni gare su, ilai ga shi wannan da, ai an kallimu cewa su su masa magana. In ta salat amrullahi tabaraka wa ta'ala, sai ta misalta umarnin Allah, ai Allah ya ce mata kai ki magana da kowa. Shikenan sai ta riƙe bakinta ga barin yin zance da kowa. Wa sharar ilal walad, sai ta yi ishara ga zuwan ga shi wannan yaron, sai ta nuna musu ga ɗa da ta zo da shi jariri, ta ajiye musu a gabansu, sai ta nuna musu ɗan. Sai suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Sai ta ce, suka ce, ah, ta yaya za mu yi zance da ɗan da jaririn da yake cikin zanin goyo yanzu yanzu, ɗanyen jariri, ta yaya za mu yi magana tare da shi? Ai a yumkin, ta yaya zai yi wannan abin zai yi mauludin fil mahdi, ga abin haihuwa a cikin zanin goyo? Ai ba zai yiwu ba, ba abin da aka taɓa masa yanzu daga cikin sha'aninsa ma ɗanyen jariri ne gashi nan. To tana faɗa wannan, ai kamal waladu, sai ku aka ga yaro ya tashi, wa huwa fil mahdi, ga yaron kuma a cikin zanin goyo. Wa ashara bi asbu'ihi hakaza, sai yayi nuni da hannunsa haka, sai daga hannunsa haka, sai ya ce me?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Qala inni Abdullahi. To wannan ita ce kalmar da Annabi Isa alayhi salam ya fara faɗa, ba waccan kalmar ba, wannan ce ta farko abin da ya fara faɗa. Ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. A wani ma na ɗaka bihi inni Abdullahi, kaji ba farkon abin da ya fara furuci da shi, shi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ni bawan Allah ne. Raddan ala qaumihi allazina ja'aluhu fi ma ba'da ilahan, raddi ne a bisa waɗannan da suka zamanto sun sanya shi Isa ɗin abin da ya wuce bayan ma Ubangiji, domin su sun ce masa ɗan Allah ko kuma shi wato Allah ne kansa, masu salisu salasa kenan. Wasu sun ce masa Allah, su kuma mafiya sharri zaginsa masu kai, su Yahudawa kenan. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a nan gurin. Da ataniyal kitab, ya ce Allah ya bani littafi, ayal injili, shi in shine injila, waje alani nabiya, sannan ya kasance sanya ni na zama annabi. Shi ma Isa tun yana jariri Allah tabaraka ta'ala ya sanya shi annabi. Iya daga cikin jarirai yara ƙanana wanda suka samu annabta, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya musu baiwa da shi.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya waja'alani nabiya waja'alani mubarakan, sannan Allah ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda na riga na kasance to ni mai albarka ne. Nafa'an linnas, ni mai amfanarwa ne ga mutane. Annabi Isa din da ya samu kansa ai amfanar da mutane ne aikinsa. Wa ausani bis salati waz zakati marani bihi ma, Ubangiji tabaraka ta'ala ya mu umarni da su, ma dumtu hayyan, matakar na kasance ina raye to zaka same ni a cikin sallah, za kuma ka same ni ina ciyarwa, ina ba da zakka.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Asu hayya. Wa barran biwalidati, sannan Ubangiji ya sanya ni mai biyayya ne ga ainihin mahaifiyata, li'annahu la Abul lahu, domin shi Isa ba shi da baba, sai ya ce biwalidati, Allah ya sanya ni mai biyayya ne, mai kyautatawa ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran, Ubangiji tabaraka ta'ala bai sanya ni zamanto mai bushashiyar zuciya ba, mai girman kai, ayi mutu aziman shine mai girman kai, shaqiyyan, sannan kuma mai saba ni wanda yake asiyan li rabbihi, mai saba wa ainihin umarnin Ubangiji tabaraka ta'ala. Wassalamu alayya, lalle aminci ya tabbata gare ni, min Allah tabaraka ta'ala, daga Ubangiji, ayyama wulidtu, daga ranar da aka zamanto an haife ni, Wa yawma amutu, da kuma ranar da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da kuma ranar da za a ainihin tashe ni ina ainihin a raye. Fi ma taqaddama li sayyidi Yahaya, wannan shine abin da ya gabata ga sayyidi Yahaya, annabi Yahaya, kamar yadda muka yi bayani ko mun yi bayani cewa annabi Yahaya shi ma Allah ya yi masa wannan cewa yana cikin aminci daga ranar haihuwarsa zuwa ranar mutuwarsa zuwa kuma ranar da za a tashe shi. To wannan su ne kwanuka mafiya hadari a duniya ga ɗan adam gaba ɗaya, ranar haihuwarsa da ranar mutuwarsa da kuma ranar da za a tashe shi ainihin a ranar alkiyama. Shi ne tabaraka ta'ala yake bayani, yake cewa shi annabi Isa ya kasance amintacce a cikin waɗannan kwanuka na rayuwa gaba ɗaya. Sallallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima.